A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, sakamakon an ji mu shiru kwana biyu, ‘yan uwa na ta tambaya lafiya lafiya, wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi. Sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan kuma kuna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala yau mun kawo muku sirri da ba mu taɓa kawo shi ko irin shi a cikin wannan gida ba. To saboda haka insha Allahu ta'ala yau gashi mun kawo da izinin Allah. A wannan sirri zai ba ku mamaki, wanda Yasin ne mai ɗauke da hadimai. E, Yasin mai rauhanai kenan, biyan buƙata dole. To insha Allahu kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala a wannan sirri mai girma mai albarka wanda ake wa laƙabi da Yasin mai rauhanai biyan buƙata dole. A wannan sirri yana da abin mamaki, yana da abin al'ajabi, ta yadda za ka yi wannan aiki. Yasin ƙafa ɗaya za ka karanta, ka yi wannan aiki ba tare da kayanka komai ba, kuma buƙatanka ta biya cikin sauƙi. To wannan sirri yana da abin mamaki da abin al'ajabi, kuma ma ya fi wa'inda ake yin yanka ƙarfi. E, insha Allahu. To saboda haka wa'innan sirrika ba mun cika kawo su a cikin wannan gida ba ne, domin sirrika ne wanda in dai an yi, wallahi sai buƙata ta biya, domin hadimai ne na Suratu Yasin. Kuma kowa ya san yadda Suratu Yasin take da aiki sosai, balle an haɗa ta da hadimanta, wanda kowace irin buƙata ne, kowace irin buƙata ne. ‘Yan uwa masu neman aure, ‘yan uwa masu neman aikin gwamnati, ‘yan uwa masu neman kasuwanci, ‘yan uwa masu neman arziki, masu neman wani muƙami, ‘yan uwa masu neman ɗaukaka, kai kowane irin abu kake buƙata, ko menene buƙatanka, ‘yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, duk wanda ya kawo ma aiki kana iya mashi wannan aiki. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe wannan aiki yana ma mutane shi, to wallahi zai ɗaukaka, zai ga abin mamaki ta yadda buƙatar shi za ta na biya kowane lokaci. To amma ‘yan uwa ku yi sani cewa wannan sirri ba mun kawo shi ba ne domin a yi aikin da bai dace ba da shi. Domin insha Allahu ko me za a yi a faɗa ma mutum gaskiya. Eh, insha Allahu kada ka je ka yi aikin da bai dace ba, to ka sani akwai Allah. Za mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. A bayan dare ya yi, lokacin da ka samu lokaci kana so ka yi wannan aiki, to sai ka ɗan samu abin sadaka, ka yi sadaka wa yara ko tun da safe haka ko da rana ko da daddare. Za ka zo ka ɗakin da za ka yi aiki, ka zo ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka yi salful ammar. Bayan salful ammar za ka karanta suratul Yasin zuwa salamun ƙaulun min rabbi rahim.
Za ka na karanta wannan sura. Idan ka kawo wajen salamun ƙaulan min rabbi rahimu, sai ka karanta wa'innan sunaye ƙafa 100 daidai. Idan ka karanta wa'innan sunaye ƙafa 100 daidai, su ne sunayen shine Disumu, Sayasumu, Ulumu, Kulumu, Ɗumu, Samumu, Hayumi, Ƙayyumi, Diyumu. To wa'innan sunaye su ne za ka karanta ƙafa 100 daidai. Idan ka karanta a ƙafa 100 daidai, sai ka zo ka karanta wannan ajib ɗin. Shi ne za ka ambata kamar haka: Ajib ya Abdul Halimu, wa anta ya Abdul Wahabu, wa anta ya Abdul Karimu. Sai ka ce waf'alu kaza, sai ka ce a waf'alu, sai ka faɗi buƙatanka. Idan ka faɗi buƙatanka, sai ka ƙarƙare bi haƙƙi hazihil asma'a wa bi haƙƙi ma
Ta'taqidunahu
min surati Yasin, ta'taqidunahu min surati Yasin. Insha Allahu haka za ka karanta. Idan ka karanta wa'innan sunaye ƙafa 100, sai ka karanta wa'innan ajibu ɗin nan: ajib ya Abdul Halim, wa anta ya Abdul Wahabu, wa anta ya Abdul Karim, waf'alu kaza, sai ka faɗi bi haƙƙi hazihil asma'i,
Sai buƙatanka bi haƙƙi hazihil asma'i wa bi haƙƙi ma ta'taqidunahu min surati Yasin.
Min surati Yasin. To haka za ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka kammala karatun suran zuwa ƙarshe. To wallahi kowace buƙata ne, kowace buƙata ne sai ta biya. Kawai idan ka yi wannan aiki cikin kwana 3 ko zuwa kwana 7, buƙatanka za ta biya. Saboda haka yan uwa, sai a dage a yi wannan aiki. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka. Kada a manta da danna liking da yin sharing zuwa ga yan uwa domin.